Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum. ‘Yar ƙanwata na Maman Afra kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ci gaba da cewa haka muka dawo jiki babu ƙwari. Muna dawowa na mai da makabartarta a bar ziyarata a kullum sai na je. Sai na je kabarin su Salim na musu addu'a. A haka aka shafe wata 2. Gaba ɗaya zaman garin Gujungu ya yi min zafi domin kowane sati, kowane kwana, kowane awa, kowane minti, kowane sakan tunanin Salim da Zainab bai barin zuciyata. Hakan ne ma yasa na tattara ɗan abin da na zo da shi da niyyar barin garin. Isiyaku shi ya bani shawara in koma Dutse da zama, zai haɗa ni da abokinsa wanda muka je gidansa muka kwana lokacin da muka je neman ku. Haka na dawo Dutse da zama tare da abokin Isiyaku Ukashatu. Mutum ne shi mai kirki da sanin ya kamata. Shi ya sama min ɗaukan kaya a wani kamfanin manja. Ina cikin waɗanda ke ɗaukan jarkokin manja su kai waɗanda suke siya a matsayin sari. Wannan aiki da Allah ya sanya albarka a cikinsa na samu ɗimbin alkhairi wanda har ta kai ni na yi gida na kaina, na yi aure. Dan zuwa lokacin na ɗan samu dangana da matata ta rasu. Saboda da addu'a tana da na dage da shi. Hakan ya sa na samu Nafisa na aure ta, wacce ita ce uwar 'ya'yana Muzammil da Mudassir. Wanda Muzammil ma yanzu ya yi aure, yana nan da yaransa guda biyu, Salim da Saminu, waɗanda suka ci sunana da sunan mahaifinku. Yana kaiwa na yayi shiru. Khalil shi ma shiru yayi, babu wani mai magana a motar. Daidai Khalil zai shiga kwanan da za ta kai shi gidan nasa ya tsinkayi murya Baba mai gadi yana faɗin, "Khalil, ba fa gidanka za ka kai mu ba. Ina za mu je ne? Ko in ce ina Mimin take?" Khalil ya ce cikin sanyin jiki da sanyin murya, don gaba ɗaya yanzu yake kamar yanzu abubuwan da Abban Saminu ke faɗa suke faruwa. Sosai abubuwan suka ƙara tada masa mikin da ke cikin ransa. Gidan da marigayya suka zauna. Ba mai gadi ya bashi amsa a taƙaice. Ikon Allah. To ita kuma me take a gidan da ba kowa? Ya tambaya yana juyawa ya kalli baba mai gadi kafin ya maida hankalinsa kan tuƙin da yake yi. Yana mai sauraron amsan tambayarsa. Ai a can muke yanzu gaba ɗaya. A can kuke kamar yaya? Ka yi haƙuri mu ƙarasa, za ka ji komai insha Allah. Shiru ya yi cike da tarin tambayoyi a ransa. A daidai ƙofar gate ɗin ya faka, sai da suka shiga masallaci suka gabatar da sallar isha'i. Mama tana motar tana jiran fitowarsu don sun fi so su shiga gidan a tare. Tunda babu wanda ta sani bare ta shiga ciki. Ana idarwa suka fito, suka shiga motar, yayi hon mai gadi ya buɗe musu suka shiga ciki. Yana faka motar kowa ya fito. Abba Samin da Mudassir sai ƙarewa gidan kallo suke, suna mamakin girma da kuma haɗuwar gidan da suka sha wucewa amma ba su san cewa ‘'yan uwansu ba ne a cikinsa. Duk da dai Khalil ya faɗa musu gidan wanda suke taso, wato Alhaji Sani. Mutum ne wanda ya yi suna, kowa ya san shi, mutum ne mai kuɗi, amma ai wannan gidan ya zarce gidan Alhaji Sani. Bismillanku. Ba mai gadi ya ce yana nuna musu hanyar da za ta sada su da sashen da Inna Karima kike. Bin umarninsa suka yi ciki, har da Khalil ɗin da gaba ɗaya kan shi ya kulle da ganinsa a cikin gidan da yake mallakin marainiya. Haka da ya bi ayari aka tafi sashen su Mimi da yake da ɗan tazara. Suna tafiya suna hira, a nan ne ma baba mai gadi ke faɗa wa Khalil yadda aka yi suka san juna. Shi da Malam Saminu, wato a wani gidan mai lokacin baba mai gadi sun je da direba za su sha mai. Shi kuma Abba Saminu ya je neman ɗansa Muzammil da yake Muzammil ɗin zai karɓi saƙon kuɗi. Shi ne manajan gidan mai. Fitowa baba mai gadi kenan daga mota bai gani ba ya ɗan bige Abba Saminu. A nan yake ba shi haƙuri, sai Abba Saminu ya nuna masa babu komai. Hakan ya sa baba mai gadi jin daɗin abin da Malam Saminu ya masa. Daga nan suka karɓi lambar wayar juna, wannan shine dalilin haɗuwarsu. Dan ba a fi kwana 2 da haɗuwar tasu ba, shine baba mai gadi ya ce zai kawo masa ziyara. Wannan ne dalilin zuwansa, hankali ya kira shi akan cewa ya zo ɗakinsa, baya nan. A nan yake sanar masa ya je unguwa, shine ya ce bari ya zo ya ɗauke shi. Ashe dai sanadin haɗuwa kenan. Khalil na ta al'ajabin abin da ya faru, dan dai ikon Allah ya wuce mamaki. A haka suka isa fat ɗin nasu Mimi. Ba mai gadi ne ya yi sallama a ƙofar falon. Mimi tana zaune tana duba littattafanta na makaranta. Ita kuma Inna Karime tana kan sallaya. Idan da sallar ta kenan. Da yake ita Mimi yau tana hutun sallah domin wata 2 da suka wuce ta fara shiga sahun manyan mata na fara fashin sallah. Mimi ce ta amsa musu tare da leƙawa bakin ƙofar jin murya baba mai gadi. Ganin su su huɗu, ciki kuwa har da Abba wato Khalil. Da sauri ta koma cikin ɗakin don gudun kar ya fara mata abin da ya saba na faɗa da nuna ƙyama da kuma tsantsan tsana a gare ta. Ba mai gadi da ya fahimci komai, duk da Khalil ɗin ya ji sanyi a ransa da ya ganta, amma ganin baba mai gadi ya ɗaga masa hannu ya sa ya dakata. Duk da bai san dalilin hakan ba. Inna Karime ganin ta leƙa ta dawo ya sa ta ajiye carbin hannunta ta taso domin ganin me ke faruwa.
Tana leƙowa ta gansu, tuni ta washe baki kuma ta fahimci dalilin dawowar Mimin ɗaki. Iso ta musu zuwa cikin tanƙamemen falon don dama neman izinin shiga yasa suka dakata a waje. Suna zaunawa kafin ma a fara gaisawa. Abba Saminu ya fara kiran Mimi, idanunsa cike da hawaye. Ganin kamar ta da mahaifiyarta ta ɓaci. Mimi da tun fara shigowarsu ta ji kamar akan ƙaya take. Don duk shigowarsu kanta sunkuye yake. Jira take su gama zaunawa ta silale ta gudu tun kafin dodon nata ya mata korar kare Khalil. Jin muryar dattijon na kiranta ta ɗago kanta a sanye ta sauke idanuwanta akan fuskarsa mai matuƙar kamala. Zo mana Mimi, taso maza ki zo nan kin ji? Ya ce kamar ya fashe da kuka. Ganin tsananin kamar da take da kakanta wato Salim. Dan da Mimin kamar ta ɗaya da abbanta wato abubuwan ne kalilan kawai na mahaifiyarta. Tasowa ta yi a hankali a ɗarare don tana tsoron tsawar da Khalil ɗin zai yi mata mai firgitarwa. Tun kafin ta ƙaraso Abba Saminu ya miƙa hannu ya ƙaraso da ita ya rungume ta. Yana sakin kuka abin tausayi. Inna Karime ita ma ƙwalla ce ta cika mata ido ganin dattijon na kuka. Haka ma Mama Hafisa da ke zaune gefen innar. Dan kun san mata akwai rauni, yanzu nan da sun ga abin tausayi zai saka su kuka. Ganin Abba Saminu yana kuka ya sa Khalil ɗin ma tasowa ya zo wajen su, jikinsa ba ƙwari. Yana zuwa ya durƙusa a gaban kujerar da Abba Saminu yake zaune. Ita Mimi da bata san dalilin kukan Malam Saminu ba ita ma zubar da hawayen take yi. Tana ba shi haƙuri. Sai da kukan nasa ya tsagaita sannan ya ɗago ta daga jikinsa ya zo da ita a kusa da shi. Ai tana ganin Khalil a kusa da su gaban ta ya mummunan faɗuwa. Bata gama mamakin ganin sa durƙushe ba sai ganin ta ya miƙa hannu ya kamo hannayenta duka biyu. Bata yi yunƙurin hana shi ba don ta ga ko daga kallon fuskarsa ba irin yadda ta saba gani ba ne. Shi kuma Khalil a ɓangarensa ya fahimci wani abu aka yi masa aka kusar masa da hankali. Tunaninsa daga kan Mimi. Don tun da ya ga cikin gidan Mimi na gado suna zaune kusan shekara 10 ya fahimci ba a sirrinsa aka yi komai ba. An tursasa shi ne kuma duk da zargi babu daɗi kuma zato zunubi ne ko da gaskiya ne. Baya jin duk duniya akwai wanda zai masa wannan ɗanyen aiki in ba Minal ba. Duk da dai mutane tara suke ba su cika 10 ba. Sannan kuma kana rayuwa baka damu da wani ba, wani ya damu da kai. Mimi, ki yafe min dan Allah, ki yafe min. Tabbas na san na miki ba daidai ba. Wallahi ba yin kaina ba ne. Babu yadda za a yi in ci amana da 'yar uwata tilo ta bar min. Babu yadda za a yi in tsane ki haka kawai bayan ni kaɗai gare ki. Tabbas yanzu komai ke dawo min kamar a mafarki. Ina ganin yadda na ta musguna miki babu baki ci ba baki gani ba. Tun kina ƴar ƙanƙanuwarki yanzu abin ke min gizo a idanuwana. Zuciyata nake gani. Don Allah ki yafe min. Ya ce yana damƙe hannayenta da ƙarfi. Mimi ma kukan take yi, kai gaba ɗaya ma falon babu wanda bai koka ba. Wannan rashin imani da me yayi kama, marainiyar Allah ba uwa ba uba. Amma a hana mata zama lafiya, kai Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. Abba, na yafe maka, ni daman ban riƙe ka ba, saboda na san yadda kake so na, kake kulawa da ni, kake min duk abin da nake so. Amma lokaci ɗaya ka sauya. Duk da lokacin da ka fara sauyawa ina ƙarama, amma har yau ban manta ba. Ban manta irin daɗin da ka jiyar da ni ba, har na kasa sanin cewa ni marainiya ce. Amma zuwa yanzu na san mahaifana ba sa raye. Ba kowa ba ne ya sanar da ni hakan sai Anti Minal. Ta kai ƙarshen magana hawaye na zuba kamar famfo. Ba Khalil ba ne kaɗai yayi mamakin jin Minal ta sanar da ita cewa mahaifanta sun rasu. Hatta Inna Karima sai yanzu ta san da maganar. Dan Mimi ba taɓa nuna mata hakan ba. Koke-koken matan ke yi a inda mazan ke tana al'ajabi a zuciyarsu. Bayan komai ya lafa aka ba da labarin komai da komai tun daga farko kawo yanzu. Kowa ya yi mamaki sannan an yi murna da Allah ya bayyana musu abban su Saminu. Mimi tana jin hakan ta ce ta rungume Mama Hafisa. Ta koma ta rungume Abba Saminu, ta rungume Abba Khalil. Sai ta koma ta zauna a kusa da Inna Karima tana murmushi cike da farin ciki. Kowa ma murmushin yake yi. Wato kika rungume kowa amma ban da ni. Hakan ya nuna kina murna da zuwan kowa da haɗuwa da kowa amma ban da ni. Mudassir ya ce yana turɓine fuska. Gaba ɗaya falon aka tuntsire da dariya. Tashi ta yi da sauri ta je wurin shi ta kama hannayensa duk biyun ta kwantar da kai gefe ta ce, "Haba baba ƙarami, ai kai naka daban ne." Shi ma dariya yayi ya ƙwace ɗaya hannun nasa da ke riƙe a hannunsa. Ya lakace mata hanci ya ce, "An ƙi wayan. To da ba kina gani na bi kika ƙyale ni? Afuwan kar ka fushi da ‘yarka." Ta ce tana haɗe hannayenta biyu wuri ɗaya alamar roƙo. A to tun da haka ne komai ya wuce, kar a ji kanmu a mana dariya. Gaba ɗaya falon aka ɗauki dariya. Waya Abba Saminu ce ta yi ƙara, yana fito da ita ya ga Muzammil ne. Bayan ya ɗaga yake tambayar shi da shi ina suka tafi. Su zo gidan a rufe. Dariya Abba Saminu ya yi a nan yake sanar masa sun je unguwa amma idan sun dawo akwai labari. Su jira dawowarsu. Sosai Muzammil ya ji farin ciki duk da bai san me ya faru ba. Amma da ya ji muryar mahaifin nasu cikin farin ciki, da haka kuma menene abin farin ciki ne. Khalil ne ya ce su tashi su isa sashensa domin akwai abin da yake so su tattauna. Haka suka taso su duka suka taho. Mimi tana tsakiyarsu, Khalil da Mudassir da suka riƙe hannunta su duka.
Fat ɗin Khalil suka nufa, wanda yake jin a ransa kamar yayi ihu da zai fi jin daɗi fiye da yadda yake jin raɗaɗin abin da Minal ta sa yayi na dawowa gidan marainiya, amma insha Allah a gobe za su tashi. Yanzu ma dan dare ne. Suna shiga falon nasu mai kama da aljannar duniya suka zazzauna. Dan dama shi Khalil bai shiga ba, sashen Minal ya wuce don kirawo ta. Yana tafiya yana jin kamar in ya je ya rufe ta da duka. Duk da ya san tabbas ba yin kanta ba ne, dole komai ta yi akwai sanya hannun mahaifiyarta. Minal tana kwance cikin limtsimemiyar kujera falon, sai chat take yi a waya. Wani group da ake cacar baki akan halayen maza. Ita kuma tana ta cika baki tana cewa mijinta sai abin da take so yake mata. Ko kara bata isa ta ajiye ya ƙetare ba. Don haka ita a rayuwarta ma bata san menene matsalar gidan aure ba ko kuma wulaƙancin ɗa namiji. Tana cikin yin typing ɗin sai ganin Khalil ta yi kamar an jefo shi. "Baby na, har an dawo?" Ta ce tana tashi tsaye za ta faɗa jikinsa. "Dakata dala malama, kar ki kuskura ki taɓa jikina. Ki zo part ɗina, ina da magana, ina son magana da ke." Ya faɗa yana ɗaga mata hannu domin dakatar da ita daga abin da ta yi niyya. Ransa ɓace, ko alamar annuri a fuskarsa babu, kamar ma bai taɓa dariya ba. Gabanta ne ya bada wani ras. Take ta ji wata zufa ta fara keto mata, duk kuwa da a can take ba da sanyi a falon. Idanuwanta ta zazzaro tana bin bayansa da kallo da ya juya ya tafi. Ko ta kanta bai kuma bi ba. To wannan wani baƙi ne haka? Ta jefa wa kanta tambayar, tana jin ƙafafuwanta kamar ba za su iya ɗaukanta ba. Dan ganin yanayin Khalil ɗin kaɗai ya isa ba ta tsoro. Don fuskanci wacce yake amfani da ita tun lokacin yana Khalil, ba yanzu da ta kai shi Khaliluwa ba. To me ke faruwa? Ba dai asirin ba ne ya karye kai? Ba zai taɓa yiwuwa ba, don babu wani mahaluki da Khalil ya sani wanda har zai haɗu da shi asirin ya karye. Don hakan kaɗai ne makaryan asirin. Ta san ko hakan ba zai taɓa kasancewa ba har abada. Ta ba wa kanta ƙwarin gwiwa tare da bin bayansa don zuwa ta ga wane ‘yan buhun uban ne suka zo da ba za a kawo su su gaishe ta ba. A yi koma menene ba sai an ce ta zo. Duk da ƙwarin gwiwa da ta samu daga zuciyarta, amma gabanta bai daina faɗuwa ba, don tana gudu da tsoron abin da zai biyo baya. Da sallama a bakin ta shiga. Amsa mata aka yi turus tare ganin mutanen su zaune a falon. Tsabagen rainin wayo ma duk talakawa ne, babu wani mai gwaɓi-gwaɓi tun daga yanayin shigarsu. Abin haushin ma har da Karime 'yar aiki a cikin falon mijinta har akan kujera. Bata gama mamakin hakan ba ta hango wata zaune tsakiyar maza guda biyu, ta ɗaura kanta akan cinyar ɗayan tana ƙarasa shigowa tsakiyar falon ta yi, da yake falon na da mugun girma. Sai ta ga ashe ɗaya namijin Khalil ne, kuma akan cinyarsa macen ta ɗora kanta. Ƙarawa takun da sauri ta yi don ganin wace shegiya ce ta haɗa jikinta da na Khalil ɗinta. Bata damu da kallon da jama'ar falon ba ke binta da shi. Bare Khalil da yake jifanta da mugun kallo. Ita ba wannan ba ne damuwarta, so take ta ga fuskar macen. Tana zuwa idanuwanta suka mata arba da kyakkyawar fuskar Mimi. Wani wawan ashar ta dunkulo ta narka wanda ya sa gaba ɗaya falon suka ɗauki ha'uziya. Uban mai ke mun akan cinyar miji? Yarinya da ke amma har kin san ki ɗaura kai a cinyar nan ke da kata dalla malama ki iya bakin ki. Ƴar ƙanwata ke faɗawa haka? Khalil da ya katse ta ya tashi yana huci jin tana neman ta yi wa yarinya ƙanƙanuwa wani ƙage daban. Ya Khalil, ne kake ɗaga murya haka a gaban waɗannan talakawan mutanen? Ta ce tana nuna kanta da yatsa, tana bin su da kallon takaici. Tsinkatan da ya yi. An ɗaga miki ɗin, uwa ta ce ke? Banza da biki san mutunci da darajar ɗan adam ba. Idan kina da hankali ko idanuwa waɗannan mutanen da sun jika da ki ai baki a tsaya gaban su kina nuna rashin hankali da tunani ba. Amma saboda rainin wayo da kuma rashin tauhidi har kina kiransu da talakawa, inda ke kika yi wa kanki arzikin ko kuma wayo da dabarar ki ce ta baki shi arzikin da kike takama kina da shi. Ya ce yana koma ya zauna saboda bin umarnin baba mai gadi. Shiru Minal ta yi tana matuƙar mamakin kalaman Khalil ɗin. Bayan ta san Khalil baya jin maganar kowa sai tata. Juyawa ta yi za ta fice a falon, ganin hakan Khalil ya ce, idan kika fita a falon nan na sake ki saki ɗaya. Yana gama faɗan haka ya jingina da kujera. Kamar ma ba shi ya yi maganar ba. Kowa Salati ya ɗauka don ba su yi zaton abin da Khalil ɗin zai ce ba. Minal kwacek ta tsaya wuri ɗaya kamar wata gunki. Mamaki al'ajabi ya hana ta motsawa. Tabbas akwai lauje cikin naɗi, domin matuƙar ba asirin ba ne ya kare babu yadda za a yi a ce Khalil ɗin ya mata haka. Tabbas dole ne ta ɗau mataki tun kafin lokaci ya ƙure mata. Dole gobe su yi sammako don zuwa wurin boka su gaya masa an yanka ta tashi, domin kuwa ta kusa kwaɓe musu. Khalil, muna zaune a wurin kake ƙoƙarin yin ɗanyen hukunci? Abba Saminu ya ce yana kallon Khalil ɗin. Abba, ka yi haƙuri, wallahi gaba ɗaya ban son ganin yarinya kamar Khalil. Khalil ya ce yana sunkuyar da kai. Shiru shi ma Abban ya yi dan shi ma gaba ɗaya yana goyon bayan Khalil ɗin. Dan ya lura yarinyar ba ta da tarbiyya da mutunta mutane. Ga uwa uba abin da ake zargin ta da shi. Minal kuwa ƙara yin mutuwar tsaye ta yi jin abin da Khalil ɗin ya ce. Yarinya, dawo ki zauna za mu yi magana. Abba Saminu ya ce yana kallon inda Minal ɗin ke tsaye. Banza ta masa kamar ma ba da ita yake ba.
Ganinta shi bai kamata ya bata umarni ta bi ba. Haba dattijo, ko kuma asuwa kana talaka mara galihu har zaka bani umarni. Marin da Khalil ɗin ya ɗauke ta da shi, shi hana ta ƙarasa maganar tata. Sai ga Mudassir ma ya taso a sukwane. Ke wallahi idan ki ƙara faɗin wata magana mara kyau, wallahi sai na farfasa miki wannan bakin. Kai gaba ɗaya ku koma ku zauna. Abba Saminu ya ce cikin zafin rai don ya lura suna zaune amma yaran na yin abu kamar babu na gaba da su a wurin. Khalil ni kamara akan wannan mutumin? Minal ta ce tana riƙe da kuncinta. An mare ki ɗin ko za ki rama ne? To wai ke tunaninki ban san abin da kika yi ba ne tsawon shekaru 10? Ai wallahi na san babu bike, babu mai min abin da kika yi min sai ke. Khalil ya ce yana mata kallon tsagoran tsana. Jikinta ne ya kama rawa jin magana da Khalil ɗin ya faɗa. Lallai ruwa ya ƙware wa ɗan kada. Domin ta san Khalil ya gama gano komai. Wallahi Khalil babu abin da na maka, kawai ana so ne a raba mu. Ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Ko ki zauna ko ki fice ki ba wa mutane wuri, wacce bata san mutunci da daraja ta farfara ba. Khalil ya faɗa yana zaune daga inda yake. Dan jim ta yi kamar bata ji ba. Sai kuma ta taka a hankali ta taho ta zauna nesa da su. Tana wani dube-dube kamar wacce ta ga wani kashi. Babu wanda ya tamka mata. Mimi ce ma ta taɓe baki ganin abin nata ya wuce gona da iri. Dan wallahi ba dan tana ganin mutuncin Abba Khalil ba da tuni ta mari Minal ɗin lokacin da take yi wa Abba Saminu rashin kunya. A alhamdulillah da Allah ya nuna mana wannan rana. Tun da gashi Allah ya haɗa ni da uba kuma in ce mahaifi. Cewar Khalil yana nuna Abba Saminu. Sannan ya ɗauko labarin tun daga farko har zuwa yau ya faɗa. Gaban Minal ne ya buga da ƙarfi, jikinta na maƙyarƙyata kamar mai masassara. Tsabagen kaɗuwa da ta yi da jin abin da Khalil ɗin ya faɗa. Sai yanzu ta gane bakin zaren. Yanzu da ta fahimci yadda aka yi asirin ya karye. Tabɗi ana dare ga dare yayi. Dole ne ta ba a hankali da Khalil ɗin tun da ya dawo hayyacinsa. Kar ta yi gangancin ya haɗa ta da saki. Ya Khalil, dama kana da ɗan uwa bayan mai gadi? Banza Khalil ɗin ya yi mata don ba shi da lokacin mata wani dogon turanci. Tunda dai ta ji komai yanzu, to me na yin wannan tambayar rainin hankalin? Gobe za mu tashi daga gidan nan, za mu koma gidan da yake mallaki na. Don wani gidan marainiya ne, sannan ban san ma ina zaune a cikinsa ba. Mimi, ina fatan za ki min afuwa bisa shiga haƙƙinki da na yi. Sannan ma zan biya ki kuɗin haya na tsawon shekaru 10. Ya kai ƙarshen magana yana kallon Mimi da ke zaune gefensa. Haba sweetheart, sweetheart, ya zaka ce mu koma wannan gidan mai kamar gidan kiwon dabbobi? Kawai ka siyi wannan ɗin mu ci gaba da zama don ni ba. Dakata dalla malama, ba da ke nake magana ba. Ba kuma shawarar ki na nema ba. Khalil ya ce yana ɗaga mata hannu tare da binta da wani mugun kallon ki raina wa kanki hankali. Abba dan Allah ka yi haƙuri, ni bana buƙatar wani kuɗin haya daga gare ka. Kuma in dai gidan nan nawa ne, na mallaka maka shi har abada. Ka ci gaba da zama a cikinsa, idan ma kana son ka yi wa wani kyautarsa za ka iya bashi. Domin na baka shi halak malak. Wallahi ba zan taɓa karɓa ba, dan na yi wa kaina alƙawarin duk rintsi duk wuya. Ba zan taɓa cin wani abu daga cikin kayan gadon ki ba. Komai ƙanƙantarsa, da haka kawai ki bari, bana son abin da zai ɓata min rai. Shikenan Abba. Ta faɗa cikin sanyin murya don ba ta so ta ɓata masa rai kamar yadda ya faɗa yanzu. Gaskiya ina alfahari da kai Khalil. Haka ake son mutum ya zama mai wadatar zuci. Dan cin kayan maraya ba ƙaramin abu ba ne saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci ba komai suke ci ba a cikin su face wuta. Sannan za su dawoma a cikin wutar. Duk da cewa kai ba zalunci kai ba, amma kuma kake gudun ci. Duk da mai kayan ce ta yi maka izinin. Tabbas hakan ne ya dace da mutumin ƙwarai mai tsoron Allah. Cewar Abba Saminu cikin kulawa wani mugun kallo Mina da ke bin sa da shi. Kasancewa hankalin kowa ma ba a kanta yake ba. Hakan ya bata damar hararsa sa ranta. Malam Saminu dan ma ba tare kake zaune da Khalil ba, amma kyawawan ɗabi'unsa da sanin ya kamata abin sai san barka. Cewa baba mai gadi. Haka dai taron ya watse aka fice aka bar Minal zaune inda take takaici ya hana ta tashi. Ta kwashe kusan awa guda a wurin tana zaune. Shi ko Khalil ya hau sama bayan ya dawo daga kai su Abba Saminu gida. Ya haɗa kayansa sai da ya haɗa tsaf sannan ya kwanta. Tana tashi fat ɗinta ta nufa, ranta na mata ƙuna da zugi. Tana zuwa ta kira Hajiya ta shaida mata komai. Hankalin Hajiya ya tashi da jin abin da ke faruwa. Da haka suka shirya wucewa gobe za su duƙufa wurin boka domin ya magance musu matsalarsu. Allah ka mana matsari da shirka. Su Abba Saminu da suka shiga gida cike da farin ciki. Ba su daɗe da zuwa ba, Muzammil ya dawo don dama ba wani nisa yi ba. Yara kawai ya maida gidan shi kuma ya dawo don ya lura bacci suke ji. A nan Abba ya kwashe kuma ya faɗa wa Muzammil ɗin. Ya ji daɗi sosai don ya san wannan shine farin cikin mahaifinsu. Wato haɗuwa da 'ya'yan amininsa, sai dai shi ma ya ji mutuwar Mimi. Duk da bai santa ba, amma ya mata fatan samun rahama da kasancewar makomarta aljanna tare da mu baki ɗaya, amin. Washe gari an kwashe kayansu gaba ɗaya sun koma gidan Khalil ɗin. Amma Mimi bata ji daɗi ba saboda ta so su ci gaba da zama. Don ita a ganinta kayanta ai na kwawunta ne. Khalil ko ƙyallin Mimi bai gani ba.
Minal bai gani ba, kayan da mayan aiki yasa suka kwashe mata aka tafi da su. A nan take kuma ya sallama gaba ɗayan aikin gidan. Haka suka koma gidan ran Khalil fari ƙal. Sai godiya yake wa Allah da ya sa asirin ya karya ya dawo hayyacinsa. Dan tun ajiyar ma Minal ɗin ta amince ita ta yi asirin. Don haka ma yau da bai ganta ba ya san ta tafi gidansu. Tafe suke a mota suna ta jajanta wa juna abin da ya faru. Direban sai sha wuta yake bisa umarnin Hajiya. Dan so take su yi su je boka ya warware musu komai. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.